الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda a jiya muka yi bayanin ko muke bayanin matsayin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka zama ɗaya daga cikin nasarorinsa a rayuwarsa, kuma ɗaya daga cikin abin alfahari ga wannan al'umma, kuma ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tanadi na musamman da su saboda isar da wannan addini zuwa ga dukkan wasu al'ummomi da za su zo daga baya. Sanin mahimmancin waɗannan bayan Allah da abin da suka ji, suka gani, suka ruwaito na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayanansa, shi yasa ainihin makiya addinin musulunci tun tuntuni suka kafa musu kafan zuƙa, suka fahimci cewa tarwatsa waɗannan sahabbai da lalata amincin da suke da shi a cikin zukata shi zai taimaka wajen rusa addinin cikin sauƙi. Shi yasa kamar da muka faɗa, orientalist da suka yi rubuce-rubuce, Turawan Yamma da suka yi rubuce-rubuce, suka yi bayanin wannan addini da shari'arsa, kamar Goldziher da muka yi magana a kansa, Joseph Schacht, irin su Margoliouth, irin su Hamilton, Gib Hamilton, da su Kaitani da sauransu, suna nan da dama waɗanda suka yi ta rubuce-rubuce a kan wannan addini da karantarwarsa da hukunce-hukuncensa. Sun saka fakahon zuƙa sosai a kan sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama don su rusa hadisan da suka ruwaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Daga nan kuma dukkan wani abin da musulmi suke takama da shi na tarihin manzo sallallahu alaihi wasallama, shi kansa sirarsa, su suka ruwaito sirarsa. Idan ka soki ruwayoyinsu da suka yi ta ɓangaren hukunce-hukunce, to haka nan sa ka soki sirar Annabi ne gaba ɗaya, dan su suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su suka yi ta ba da labarin irin yadda halayensa suke, ɗabi'un suke. To saboda haka dan su soki sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su soki hukunce-hukuncen addini tun da kan aƙida, abin da ya shafi ibada, mu'amala da sauran al'amura da suka danganci rayuwar musulmi, to sai suka ga cewa sukar waɗannan bayan Allah shine babban abin da in suka yi nasara a kansa, babu shakka sun gama cin ƙarfin musulunci, babu abin da zai rage kuma sai kame-kame, sai tatsuniyoyi, sai shaci faɗi. Saboda haka ba su yi ƙasa a gwiwa wajen yin wannan rubuce-rubucensu, suna nan muna karanta su ko muna ganin abin da suke ciki. Malamai tuntuni sun yi musu kaca-kaca. Wani na faɗa cikin waɗanda suka yi rubuce-rubuce a kai akwai Ustaz Muhammad Mustapha Al'azami da Allah yi wa rasuwa shekarar da ta gabata, yana da rubutu a kansa. Hakanan Mustapha Sibai a cikin littafinsa As-Sunna Makanatu fi Tashri' Islami ya tattauna akan irin maganganun Schacht da kuma shi Goldziher ɗin, da kuma waɗanda suka rungumi maganganunsu cikin waɗanda ake danganta su da musulunci, da sunansu na musulmi ne, suna rayuwa tsakiyar musulmi, musamman ma wasu daga cikinsu duka, ko ma in ce dukansu ma Larabawa ne da ƙasashen Laraba, amma kuma suka rungumi irin ra'ayoyi na waɗannan baragurbin Turawan Yamma, suka yi kuma ƙoƙarin yaɗa su a cikin musulmi a wancan lokaci da sunan su ma sun yi bincike sun gano, irin su Mahmud Abu Rayya, wani ɗan jarida a ƙasar Masar wanda ya yi rayuwarsa, ya rasu shekara 1970 ko 73, ya yi ƙoƙari ya rubuta wani littafi a zuwa al-Sunnah Muhammadiyya, wanda a ciki ya yi ta ƙoƙarin bata sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman Abu Huraira, saboda an ce shi yafi kowa ruwayar hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka tunda daman su hadisan ake so a ga an murƙushe, to bari a ɗauko wanda aka ce yafi kowa ruwayar su, don aka gaba da shi sauran duk ba zai zo wahala ba. Ya yi ƙoƙari ya sassoke su, ya sassoke shi a cikin littattafansa, irin su Ahmad Amin mai littafin Fajrul Islam, irin su Da Hussein da irin rubuce-rubucensa shi ma. To waɗannan sun yi amfani da irin salo Da waɗancan suka bi, ko ma in ce sun saci ansa daga wajensu, amma ba kowannensu ne yake faɗar cewa ga inda ya ɗauko ba. Amma idan malamai a buɗe yake kowane lokaci, sun yi rubuce-rubuce domin mayar da martani da ƙoƙarin share wannan ƙazanta da su waɗanda suka rubuta da sunan bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Su ma abin da suke cewa kenan, wai za su ba Annabi kariya daga irin kulle-kulle da makirce-makirce da sahabbai suka yi masa. Su yanzu sun fi sahabban nan san Annabi, sun fi ƙaunar Annabi, sun fi son musulunci fiye da sahabban da suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka samu tarbiyya a hannunsa. Wato su tarbiyyar da suka samu a hannun malaman su tafi wanda sahabbai suka samu a hannun malamin su ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Saboda a wancan lokaci malamai sun yi rubuce-rubuce tun daga lokacin da su waɗanda suka fara fito da ta'adunsu, kamar Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi a cikin littafinsa Al-Anwarul Kashifa, kamar irin su Muhammad Abu Shahba a cikin littafinsa Difa'un anis Sunna anil Hadith Nabawi. Suna nan dai da yawa waɗanda suka yi rubutu akan wannan. Saboda haka waɗannan mutane sun fahimci cewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda waɗannan sahabbai suka ruwaito, kusan addinin musulunci gaba ɗaya kansu ya kafu, saboda su ne suka yi bayanin abubuwan da ake bautawa Allah da su daki-daki, suka yi bayanin dukkan wannan rukunan musulunci tun da kalmar shahada zuwa sauran abubuwan da suka shafi rayuwa ta musulmi. Duk waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka yi bayanin su. Idan muka koma muka zagaya dukkanin mazhabobi da ake da su, wanda su ne dai ginshikin a mazhabobi a duniya, ka ɗauki mazhabar Abu Hanifa, ka ɗauki mazhabar Imamu Malik, ka ɗauki mazhabar Imamu Shafi'i, ka ɗauki mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal, wanda su suka fi shahara kusan ko ina ka je su ne waɗanda ake karanta littattafan da aka rubuta a ƙarƙashin waɗannan mazhabobi. Za ka samu cewa waɗannan hadisan su ne ababen da malamai suka gina dukkan hukunce-hukunce da suka gina a kansu. Za ka samu hadisan Abu Huraira a cikin littattafan mazhabar Abu Hanifa, za ka samu hadisan Anas a cikin littattafansu, za ka samu hadisan Abu Huraira da Anas a cikin littattafan Malikiya, tun daga kan Muwaɗɗa Imam Malik cike yake da hadisan Anas. Imam Malik yana ruwaita daga yakan yi ruwaya daga Abdullahi ibn Ishaq ibn Abi Talha an Anas. Abdullah Ishaq shi malamin Anas ne, malamin Malik ne ibn Anas. Shi kuma Ishaq nan ɗa yake ga Abdullahi ɗan Abu Talha. Abu Talha kuma an san shi ne ya auri mahaifiyar Anas, Ummu Sulaim, bayan rabuwarta da mijinta, wato bayan ta musulunta, mijinta bai musulunta ba, ta auri shi wannan Abu Talha. To Abu Talha ana tuna kissar lokacin da ɗansu ya rasu, ɗanta ya rasu, bata gaya wa mijin ba har sai kashe gari bayan sun kwanta, bayan take gaya masa ai jiya da daddare ɗanka ya rasu, har yayi baƙin ciki cewa tun da daddaren bata gaya masa ba sai gari da gari ya waye ya zo ke gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin bacin rai. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, to Allah ya azarta ku da wani ɗan ajiya. To wani ɗan da aka haife shi shine ya kawo shi ga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga yaron da aka yi cikin sa a ranar da wancan ya rasu an haife shi. Annabi ya sa masa suna Abdullahi. To wannan shi Abdullahi din shi kuma Annabi ya masa addu'a, cikin ƴaƴansa, cikin zuriyarsa aka samu babban malami shine Ishaq. Wani Ishaq din kuma shi kuma malami yake a wajen Imam Malik. Saboda haka Imam Malik yana ruwaya daga shi Ishaq dan wani Abdullahi da aka yi cikinsa, Annabi ya sa masa suna, dan Abu Talha mijin mahaifiyar Anas, shi kuma daga Anas, tunda ya tashi ya ga Anas ya girma, tunda Anas kamar agole ne a gidansu, ya tashi ya girma ya karatu a hannunsa. To duk sun cika littattafansu da ruwayoyi daga waɗannan bayan Allah. Sannan sauran malamai da suka zo duk suka giggina hukunce-hukunce da suka yi istinbadi daga cikin hadisan waɗannan bayan Allah. Babu wata mazhaba daga cikin mazhabobi na musulunci, kowace irin ƙasa, tun daga gabashin duniya har zuwa yammacinta, za ka samu abinda za ka je ka samu shine hadisan waɗannan bayan Allah, a kansu duk aka gina hukunce-hukunce. In ka ɗauki sallah da muke, sallolin nan masu raka'o'in nan da aka sani Da abubuwan da ake yi, in ka koma littattafai za ka ga cewa duk wani abin da muke a sallah a kan hadisan waɗannan aka gina su. To yayin da za ka zauna ka rusa wannan, to ma'ana ka rusa wa mutane addini ne gaba ɗaya. Don yau da za a zo a ce ka sifanta yadda ake sallah daga kabbara harama zuwa sallama, amma kada ka gina wani abu akan abin da waɗannan hadisan suka zo da su, to sai dai ka zo da wata sallar kuma daban. Ba ta yadda za ka samu sallah da muke yi irin wannan da dukkan musulmi suke yin ta a ko'ina a duniya, in dai baka yi dogara da hadisan ba, ba ka same ta alkur'ani ba, ba ka same ta, ba ka samu kabbara harama alkur'ani ba, ba za ka samu zaman tahiyya alkur'ani ba, za ka samu ita tahiyar alkur'ani ba, ba ka samu sallama biyu alkur'ani ba, ko sallama ɗaya ba za ka samu alkur'ani ba. Duk waɗannan, ballantana kuma wasu azkar da ake faɗa a cikin sallar, duk ba za ka same su ba. Raka'o'i huɗu ake yi a sallar azahar, huɗu a la'asar, uku a magariba, huɗu a isha'i, biyu a asubahi. Ba ka sami wannan bayanin alkur'ani ba. To a ce ka zo ka yi bayanin sallah daga farko har ƙarshe, amma kada ka kuskura wani abu daga cikin hukunce-hukuncen sallah dogara akan hadisan nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to sai dai in wata sallar ce daban da za ka ƙirƙiro ta wanda ba ita musulmi suke yi batun kafuwar musulunci, ka zo da ita sabuwa, ka ce ga sallar da ka zo da ita sabuwa fil wacce ba ta sahabbai ba, taka ce. To kaga nan wani abu ne daban wanda musulmi za su fahimci cewa wani addini ka zo da shi ba musulunci ba. To sannan haka sauran ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka tafi zakka, dukkan hukunce hukuncen zakka zaka samu kan hadisan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan su aka gina hukunce hukuncen zakka, abin da za a fitar masa da zakka, yaushe ake fitar masa da zakka, suwa ya kamata a bawa zakka, da sauran abubuwa da bayanin su ya zo filla filla a cikin hadisai. Kan wannan hadisan da aka gina waɗannan bayanan. Haka nan in ka gangara zuwa azumi, shi ma tsayuwar wata ya zai tsaya da sauransu, niyya a cikin yin azumin da abubuwan da za su karya azumin da abin da ba a so mai azumi ya yi da mustahabbi da waye, duk akan hadisan dai aka gina waɗannan hukunce hukuncen. Da zarar ka rusa su, to sai dai kuma ka zo da wani abu daban ka ce shine azumi da ya kamata a yi. Haka nan aikin hajji, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikin hajjinsa, aikin hajji Annabi ya yi shi a aikace, sahabbai suka gani, ce khudhu anni manasikakum, yayi komai. To Jabir ibn Abdullah na ɗaya daga cikin waɗanda suka rawaita fitar Annabi tun daga Madina, tun daga fitarsa daga Madina, mutanen da ya fita da su, da inda duk yayi zango ya tsaya har zuwa dawowarsa Madina, kwanakin da ya a hanya da kwanakin da ya a Makka da kwanakin da ya a hanyar dawowa zuwa Madina. Jabir ibn Abdullah ibn Haram shi ya ruwaito wannan. Imam Muslim ya kawo shi gaba ɗaya a cikin sahihinsa, da Imam Bukhari bai ruwaito wannan hadisi na hajjin Jabir ba, hajjin abin nan, hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim wannan da ake zagi shi ya ruwaito hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamilan, wanda Jabir ana cewa rubuta shi yayi ma a rubuce yake karantar da ɗalibansa. To in ka zo ka rusa wannan, to sai dai ka zo da wani aikin hajjin daban, tun daga ihrami zuwa abin da ya shafi dawaful qudum, zuwa abin da ya shafi dawaful, abin da ya shafi ranar tarwiya, fita Mina zuwa Arfa, tsayuwa Arfa, dawowa Muzdalifa, dawowa Mina, sannan zuwa tawaful ifada. Duk sai dai ka zo da wasu hadisan inda za ka kirkiro su, in ba dai waɗannan da suke rubuce a cikin littattafan ba. To shi yasa wato yaƙar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam rusa musulunci ne gaba ɗaya ga duk wanda yake karanta littattafan addini, yake ganin cewa dukkan wata mas'ala, duk wata mazhaba da zaka buɗe littafansu, duk wata mas'ala zaka sun ce kaza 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 wajibi ne li hadisi Anas, li hadisi Abi Huraira, li hadisi Aisha, li hadisi da su za su yi hujja. Kuma waɗannan littattafan wanda su ne Allah subhanahu wataala ya tayar da waɗannan malamai suka ƙoƙarin tattara su, ba wai da can babu ba kamar yadda su ɗan Oriental suke cewa da babu, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya sahabbai suka fara ƙirƙirar hadisan. Tun daga kan khulafa'ur rashidun aka samu sahabbai da sun yi rigima sai kowa ya ƙirƙira hadisi, sai ya ce ga wani hadisi da na ruwaito yana goyon bayana, wancan ma ya ƙirƙiro. Haka suka tuhumi sahabbai, har suka zo kuma suka tuhumi sauran a'immatul mazahib irin su Imam Malik, su Abu Hanifa, cewa su ma suka kirkirar. Har ma wannan, ina jin Joseph Schacht ne yake cewa abin mamaki da suke so su yaƙi ƙarerai, masu ƙarerai da suke wa Annabi ƙarya, sai ma sai suka yi wa ƙaryar.
Da ƙarya suke so su yaƙi ƙarya, sai ya ce sai suka ƙirƙiro hadisin da yake cewa wanda ya ƙirƙiri hadisi ya dangana mu hadisin cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqalahu minan nar. Sai ya ce sai suka ƙirƙiro wannan hadisin suka dangana mai yin ƙarya, mai wa annabi ƙarya zuwa wuta. To yake cewa abin mamaki, da ƙarya suke yaƙar ƙarya. To wannan abin da suka yi tuhuma ke, suka tuhumi sauran a'immatul mazahib da cewa su ma kowa ya yi saɓani da ɗan uwansa sai ya ƙirƙiri hadisai. Haka suka yi ta surantawa ga wanda bai san duniyar ilimin ya take ba, bai san yadda hadisan da suka samu kulawa ba, bai san irin ƙayyale da aka bi wajen tabbatar da su, bai san irin yaban da hatta wasu daga cikin makiya suka shaida cewa babu wata al'umma da annabinta ya samu kulawa wajen kiyaye maganganunsa da ayyukansa kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ba. Su da kansu sun shaida wannan. Annabi Isa alaihi salam babu wani hadisi da isnadi cikakke da ake riwaya daga kan wani malami zuwa kan annabi Isa, babu shi, babu shi. Duk abin da zaka gani tsakanin wanda yake ruwayar da wanda da annabi Isa, sai ka samu shekaru ne masu yawa a tsakanin ɗauke annabi Isa alaihi salam da kuma shi wannan mai cewa annabi Isa ya yi ko ya faɗa ko ya aikata. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam aka samar da ka'idoji wanda ko ina a duniya aka yi da cewa ka'idoji ne wanda in aka bi su babu shakka babu wani abin da zai zo mai bara gurbi ya samu cewa rariya ce wata ke mai ingancin gaske, wata ke iya tankaɗe dukkan wani abu wanda yake mara kyau ko ba a buƙatarsa, ba zai samu ƙofar wucewa ba. To haka waɗannan malamai suka yi wannan aiki, haka aka tabbatar da shi sama da shekara 1000 wanda duk duniya ta karɓe shi. Ba zai yiwu ba a ce ƙarya ce aka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya bata irin wannan ƙarfin ya zama duk duniya ta karɓu, babu wanda yake ja da ita, zama kowa ya amince da cewa wannan su ne littattafai ingantattu da ake bautar Allah subhanahu wataala da abin da suka zo da shi. Malamai sun yi bayani inda zaka san cewa bayanin nan na malamai ba sun yi shi ne akan san rai ba, a sun yi shi ne akan san rai ba, sun yi shi ne akan ka'idoji na ilimi. Sai ka samu hadisi idan suka ce wani hadisi ne mai rauni saboda wane wane wane, sai ka samu mutanen da za su yi bayani akan rauninsa, ba mutum ɗaya ko biyu ba, mutane ne daban-daban, malamai daban-daban da suka rayu a gurare daban-daban. A lokacin can ba wani social media za ka ce wani ne ya karya kowa ya samu a wayarsa, a'a, tsakanin wani da wani kafin ma a je shi, wato ana ɗaukan kwanaki ko watanni ma kafin a haɗu. So haka babu wannan haɗuwar da za ka iya cewa sun haɗu sun shirya wata ƙarya iri guda, wanda in ya yi ta wancan ma ya yi ta. Wanda har ta kai wawaye da basu fahimci yadda ilimin yake da ƙarfi ba, kuma wata kyauta ce daga Allah, suke cewa ko ma bokanci ne, ya za a yi in zo in tambayi wannan malamin akan hadisi kaza ya ce ƙarya ne, in koma in tambayi wani ba tare da ya san me na tambayi wannan ba, shi ma ya faɗa min irin abin da wancan ya faɗa min, in sake zuwa gurin wani shi ma ya faɗa min abin da ya faɗa min. Haka wani ya faru da shi lokacin da ya zo gurin Abu Zur'a, yake cewa kai, an yi harkar nan taku ko babu bokanci a ciki, wato ba kwa mu'amala da aljanu. Ya zan zo da hadisi ka ce min ka iya gano cewa wani hadisi yana da illa kaza ka faɗa? Ya ce to in kana so ka tabbatar da cewa abin ilimi ne ba bokanci ba ne, ko kuma ba son zuciya ba ne, don shi farko yana tuhumar cewa son zuciya ne, kuna yin abin ne da son zuciya kawai, in ka shaƙi iska ka ce ka karɓa, in ka shaƙi iska ka ce baka karɓa ba. Ya ce inda za ka gane ba son zuciya ba ne, ka zo da hadisi da kake so in maka bayani, ko hadisan da kake so in maka bayani a kansu. Ya zo ya samu Abu Zur'a, mutumin rai ne, ya same shi ya ce to hadisi kaza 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 me zaka ce a kansa? Ya ce wani hadisi batil ne, hadisi ne na ƙarya, ba gaskiya ba ne. Ya ce sai ya zagaya sai ya je gurin Abu Hatim Razi, shi ma babban malamin hadisi ne a wannan lokacin, ba tare da wannan ya san ma me gurin wa zai je ba. Ya je gurin sai ya masa hadisi kaza kaza, ce wannan hadisi ne bara gurbi mara kyau, hadisi ne munkar. Ha, ya ji to magana su dai ta kusa ɗaya, duk da cewa wannan ce batil wannan ce munkar, amma dai duk abu ɗaya suke nunawa. Sai ya tafi wajen wani daga cikin su ma malamai, ana ce da shi Muhammad ibn Muslim ibn Wara. Ya ce da shi me zaka ce akan hadisi kaza? Sai ya ce wannan hadisi ne na ƙarya. Sai ya dawo ya ce, sai ya dawo sai yake, sai Abu Zur'a ya tambaye shi yaya kaji maganganun mu iri ɗaya ne ko sun saba? Ya ce kai, ni dai ina tsammanin wani abin naku bokanci ne, wato kuna mu'amala da aljanu, saboda haka aljanu sun gaya masa ga abin da kace, suka gaya wancan ga abin da ya ce.
Saboda me? Saboda dukka da take cikin shi wannan ilimi, an gina shi akan ka'idoji waɗanda suke babu ta yadda za a yi wani abu wanda yake bara gurbi ya samu cewa ba tare da an yi la'akari da wannan ba. Saboda haka waɗanda suke ƙoƙarin yaƙar littattafan musulunci, musamman littattafan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ƙoƙarin tabbatar da ra'ayoyinsu, su babu shakka ƙoƙari suke su jijjige musulunci daga tushensa, sannan kuma su zo su yi ta yaɗa barna irin wacce suke so. Kuma wannan abu ne da wasu sun yi a baya ba su yi nasara ba, kuma har abada Allah zai ci gaba da tsare addininsa don ya ba shi rinjaye akan kowane irin addini, ko da makiya ba su haka ba.